Mace ranar Asabar 23 ga watan Yulin shekara ta 2022 ne shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum ya karɓi baƙuncin tawagar wasu 'yan Najeriya ƙarƙashin jagorancin Alhaji Abdulsamad Rabi'u, babban shugaba PDG na kamfanin BA a Najeriya. Ziyarar mu a Nijar wani ɓangare ne na ƙarfafa danƙon zumunci da 'yan uwantaka da haɗin gwiwa tsakanin ƙasashenmu biyu, in ji Alhaji Abdulsamad Rabi'u a ƙarshen wannan ganawar da ya da shugaban ƙasa. Tattaunawar ta mayar da hankali ne kan ƙarfafa kasuwanci tsakanin Nijar da Najeriya, ƙasashe biyu 'yan uwa kuma makwabtan juna, in ji shi. Bisa la'akari da sakamakon da yaƙin da ake yi a Ukraine ya haifar a duniya, muna shirin bunƙasa tare da samar da haɗin kai tsakanin kamfanonin Nijar da na Najeriya da ke kusa da kan iyaka tsakanin ƙasashen biyu, in ji shi. A Sokoto kusa da kan iyaka da Nijar, muna da kamfanin siminti kuma muna da niyyar ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin wannan kamfani da Nijar, in ji shi. Gaba ɗaya muna shirin ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen biyu a dukkan fannoni, a cewarsa. Ta haka ne muka zo gaisawa da shugaban ƙasar domin mu sanar da shi ayyukanmu da kuma shaida masa a shirye muke mu taimaki juna gwargwadon iko. Don haka ya sanar da tallafin dala miliyan 3 daga gidauniyar Abdulsamad ga Nijar. Wannan gidauniya tana taimakawa mutane a Najeriya da sauran ƙasashen Afirka. Shugaban ƙasar ya buƙaci a bayar da wannan tallafin ga ɓangaren ilimi, kuma gidauniyar Abdulsamad da ɓangaren Nijar za su gana da nufin aiwatar da wannan buri na shugaban ƙasa, in ji shi. Muna godiya ga shugaban ƙasar da yi mana maraba, kuma muna ƙara jaddada kasancewarmu da kuma niyyarmu na yin duk wani abu don ƙarfafa haɗin kai da haɗin gwiwa tsakanin Nijar da Najeriya, in ji shi.